Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau zan yi bayani ne akan ainihin yadda ake buɗe Trading View kuma amfani da Trading View ɗin. Already ni a wayata ina da Trading View, kuma a kwamfuta ta ma ina da amfani da Trading View. Wannan ɗan line da na circling nan gurin update ɗin nan, idan ya kasance mutum dama baya da shi install a wayar shi, to za a ga install ne a gurin, sai ka installing. Idan ka installing, ka buɗe shi, zai nuna maka nan kamar haka, wanda idan ka zo akwai za ka yi signing up ne, tunda kun ga kamar gashi na wani yake na riga na yi signing in, na yi sign up, kuma na am sign up ne na. So idan mutum ya yi signing in da email ɗin shi, first of all abinda za ka gani shine za ka ga wannan background ɗin da yanzu nake a kai wannan. So za ka zo sai ka selecting wannan chart ɗin nan kamar haka. Gashi na yi selecting chart, shi presently ina cikin kan chart ɗin. Akwai na kuɗi, akwai free trial. Shi bambancin free trial da na kuɗi shine akwai abubuwan da za ka ga ɗan a basic trial, basic ɗin ne, za ka samu cewa an yi kamar iyakance abin da za ka yi amfani da shi a basic ɗin. Kamar indicators za ka sa su ne ba za su wuce guda uku ba a basic. To amma a shi professional ɗin za ga indicators ɗin za ka saka da yawa fiye da wannan, kuma akwai features ɗin da a basic ɗin ba za ka amfani da shi ba. Amma duk da haka, duk wani analysis da za ka yi iya a basic ɗin ma, za ka ga duk abin da ya kamata ka yi yana yiwuwa. Yanzu misali kamar nan, idan ina so na matse candlestick charts ɗin wannan gurin, shi zan yi, zan taɓa. Idan na haka, na ƙasa da shi zai matse, in na haka da shi, na sama da shi zai buɗe, kamar yadda kuke gani yanzu haka. Haka zalika idan ina so kuma in buɗe chart ɗin ya faɗi ko ya tsuke, so nan haka zan zo sai na dragging na matse ko na takure shi kamar haka. Yanzu gashi na matse shi, gashi kuma na buɗe shi, na matse shi, na buɗe shi. So this is one of it. To akwai time frame. Time frame ɗin nan su ne a nan gurin, wannan wajen 15 minutes ɗin da na ainihin circling. Idan mutum ya taɓa kamar haka, zai nuna maka ga time frames ɗin daga 1 second har zuwa ranges. Gashi 1 hour, 2 hour, 3 hour, 4 hour, 1 day, 1 week, 1 month, kamar yadda kuke gani. So sai mutum ya saka. To akwai kuma wajen da zaka saka kamar drawings ɗinka, za ka yi ja trend line and what have you. So wannan wajen shine nan. Wannan a na waya kenan. Akwai na kwamfuta wanda shi ma duk symbols ɗin they are similar, sai dai maybe position ɗinsu ya ɗan bambanta kawai, amma they work the same and they are the same thing. So yanzu zan shiga wajen drawings ɗin ga. So kamar yanzu gashi zan yi selecting ɗin trend line. So ga trend line ina na sako, zan taɓa, gashi nan. Yanzu zan yi adjusting ɗin trend line ɗina. So misali, this is my trend line na saka. To misali idan ina son in saka horizontal line, zan ƙara koma the same place shi, zan je ga horizontal line nan, shi nan zan ɗauko shi, na yi placing ɗin shi, zan kai shi misali.
Shi indicator, idan za ka saka indicator misali, ga wajen da yake nan, za ka zo nan wannan ɗan plus ɗin, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, ga indicators. Bari in shiga indicators ɗin mu gani. Indicators. Gashi na shiga indicators yanzu. Misali, zan saka RSI, relative strength index. So in ka taɓa kawai, kana taɓa shi kawai, automatically zai hau kai. Sai dai idan basic ne, you have only three indicators to fix. Ga RSI ɗina yanzu ya fito, shine nan. Kamar yadda kuke gani, ga RSI ɗina. So akwai abin da ake kira watch list. Watch list ɗin nan shine nan. Wato za ka yi listing ne na ainihin pairs ɗin da kake buƙata. Sorry, watch list ɗin gashi nan a ƙasa, wai kuma sai na nuna mana wannan shine watch list ɗin wajen star ɗin nan. Sorry. Za ka ainihin specifying ɗin kamar pairs ɗin da kake so ka rinƙa watching ɗinsu. Yanzu misali kamar ni gashi na adding pairs ɗina, to ina so ne adding, zan zo nan add symbol, zan taɓa. Sai let's say bari in saka, mu ce Doge USDT. So Doge USDT gashi nan na kamfanonuwa kala-kala da sauransu. To yanzu bari in sa kamar na KuCoin. In na taɓa kan shi kawai zai yi adding, wanda gashi nan shine wannan. So yanzu automatically idan na je na taɓa kan shi, zai kai ni chart ɗin Doge USDT. So this is my chart for Dogecoin USDT, gashi nan. So ina so zan saka drawings ɗina, misali zan saka trend line, zan saka support and resistance. Ga trend line, zan ɗauko shi in saka. Yawwa, ga trend line na saka. Idan zan saka horizontal line, the same thing. Akwai line, line, line kala kala, it depends da wanda mutum yake buƙata. Ga su nan kaca kaca, da kuma mutum zai iya gwada su ya gani in za su yi mishi amfani, then you work with it. Yawwa, amma ni dai gaskiya primarily I am more using trend lines than the horizontal line than any other line. To sai kuma indicators, akwai indicators kala kala, akwai kuma abubuwan da ake na technical analysis wanda they are advanced. Akwai abubuwan da a nan ma ba lallai ne in nuna muku ba, amma wanda yawanci kamar students ɗina za a ga suna enjoying wannan privileges ɗin, tunda akwai strategies da waye waye wanda ni na customizing nawa, wanda nake shiga trade da shi da sauransu a nan, wanda all my students that they paid for a course on undergoing a course with me, suna yin course tare da ni. I have time enough for them and I use every session we made na koya musu exactly how I trade and how they trade and how they will succeed on trading. So basically kamar yanzu misali idan mutum duk gaba ɗaya daga masu yin crypto zuwa forex da sauransu, Gabaki ɗaya wannan charting application ɗin suna amfani da shi, wanda ga kamar time frame, zan koma 1 hour yanzu, wanda na koma 1 hour za ku ga ainihin shi wannan ɗin, da yake a 5 minutes na yi analysis ɗin na ainihin shi trend line ɗin da na saka a nan, ga shi ya ɗan matse, wanda ina so maybe kamar a 1 hour ina buƙatar na ainihin abun nan ɗin, sai yanzu inda zan yi adjusting na buɗe ne waye waye da sauransu, wanda kamar a 1 hour za ka ga information ɗin is not enough for me to make proper analysis a 1 hour. Amma kamar a 15 minutes dama, that's why mutum yana da kyau ya koyi ainihin trading ɗin a hannun mentor wanda ya dace. Misali, akwai datas da za ga lower time frame na baka, wanda higher time frame ɗin za ga kuma is something different. So higher time frames, they are more accurate to follow, while lower time frame that they are more accurate in entry. So a taƙaice, wannan video nawa na 15 minutes, ina fata zai yi serving ɗin mutane purposes ɗin wannan ainihin abun nan ɗin, abin da ya shafi trading view ɗin nan. Kuma kar a manta, akwai abin da ban yi bayani ba nan. Akwai ana iya adjusting ɗin indicators ɗin. Kamar yanzu nan gashi na taɓa kan RSI ɗina, ga setting, wanda in kana da customized setting zaka iya setting input, style, visibility shi da sauransu, kamar yadda yanzu na nuna gashi a nan. So haka zalika akwai 'yan abubuwa haka da zaka ga, misali kamar akwai yanda zaka iya categorizing ya kake ainihin buƙatar wannan abun, trade ɗin da kake, direction ɗin trade ɗinka da kake so. So kamar yanzu in kana uptrend, kana so ka ba sai ka rinƙa duba ainihin broker ka ba ko platform ɗin ainihin kamar Binance ko kuma maybe broker ka na forex. So ga ainihin long and short measurement na position ɗinka. Ga long, wato long shine when you are buying, short shine when you are selling. Wanda zan gwada, let me put long a nan. So if I touch it, this will appear. So misali, let's say ga inda na shiga nan. So ga mu ce misali gashi nan blue ɗin nan shine inda nake so na taking profit. Wannan jan shine inda maybe stop loss ɗina in ya zo zai taɓa. Wannan ɗan baƙin tsakiyan kuma wannan shine inda position ɗina yake a buɗe. So basically you don't have to keep going on sai ka ta leƙa broker ka da sauransu. A nan gun ma idan kana profit, you will know, ba sai ma ka je ba, amma a can ɗin zaka je ka buɗe bayan ka yi analysis. So this is 15 minutes video. Bana so bidiyon ya zama too long, amma akwai 'yan sauran abubuwa, amma dai for a start, duk wani wanda ya fara da shi a haka ya ga basics ɗin abubuwan da ake buƙata. Na san as time goes on ko kuma nan gaba wataƙila I can make another video da zan ƙara faɗaɗa bayani sosai a kan shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.